Wattaba'a hawahu, ya bi son zuciyarsa, wa kana amruhu furuɗan, lamarinsa ba ta ce ko. Wannan mu ne muke yin lazimi na me, na safe da na yaushe da na yamma. Ashe mu ne ma waɗanda manzan Allah, Allah ya ce ya haƙurƙurtar da kansa ya zauna tare da mu, ko ba gaba ne ba? Wajibi ne kan a zo lamarin menene faidar Shehu da abin da ta kunsa. Wajibi a san ɗariƙa da abin da ta kunsa. Za a tashi ko? To Sharif sadaka yan uwa, wannan shine shimfiɗa ta waɗannan jerin lakcoci waɗanda za a rinka gabatar da su a wannan bigire mai albarka. Ina fata za ku ba da himma, an fahimta, wajen halarta da buɗe zuciyarku, an fahimta, da karɓa daga abin da ya tabbata daga gurin magabata. Amma haka haka za mu ci nasara. An fahimce ni? Wallahi al'azim, wallahi al'azim, Shehu Ibrahim kaɗai ya ishe ka hujja a yadda za ka yi addini ka sami Allah lafiya. An fahimce ni? Alautul bihar zahirati wa innani alautul qura wal mudna bal hajjibala arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jil jadid misala. Kudin nan, in ji Shehu, yan bayan nan yana so ya bar muku misalin ya ake taimakon addini don a sami yardar Allah. Ashe kam dukkaninmu nan ambasadodin musulunci ne a matsayinmu na almajiran wa. Ba wani ɓoye, in ka ji kana nokewa baka san Shehu ba ne. Wallahi al'azim. Amma ban taɓa sauke hannu ba. Saboda na san Shehu ko a jami'ar Azhar ya isa magana, ko maulana, ko a jami'ar Azhar ga su da rawanin nasu da abin da suke ji na misalika alif din suka ce wannan shekul islam ne. Ina fata kun fahimci. To sai mun gane cewa yanzu mun san cewa abin da muke yi ba bid'a ba ne, ko abin da muke yi shine ainihin sunna, har abin da yake na ma'arifa. An fahimce? Za a zo gabar ma'arifa. In an ce ma'arifa, ji ake kamar da nisa, ko ba haka wani? Abinda Allah yake cewa: huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukharu mutashabihat fa amma allazina fi qulubihim zaygun, waɗanda cikin zuciyarsu akwai tsatsa, fa yattabi'una ma tashaba, sai su ringa bin gurin da yake yana da rikicin, ko ibtiga alfitnati, dan su kirkiri fitina, wa ibtiga a ta'wili, dan su kirkiri musu. Sun fita ko ba su fita ba? Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba kowa ne san tawilin ba sai Allah. Warasikhuna fil ilmi, amma dandakakku rasikhai kafaffu a cikin ilimi, mu kenan. Me suke cewa? Amanna bihi. Me suke cewa? Amanna bihi, mun yi imani da shi, kullum min inda rabbina wa ma yazakkaru illa ulul albab. Mu tambayi Qur'ani ya gaya mana zuwa ya ulul albab dan mu ƙara gane mu ne ko ba mu ba ne ba. A wani guri sai ce: inna fi khalqis samawati wal ardi ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman. Mu ne ko ba mu ba ne ba? Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Ba za ne muku a tsayan mun wakilce ku. Allah la ilaha illallah, Allah. Kai kwanta.
La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. بوليت بحب المصطفى الختم آمدا عام الكون والعلاق فرعا وماتيدا الله لا إله الله لا إله إلا الله. Ai ko yanzu mun biya bashin aya ko na ya tsaye ka yi a kwance ko allazina yadkhuluna laha na ya tsaye wa qu'udan kun yi a zaune ala junubihim kai ka yi a kwance wa yatafakkaruna fi khalqis samawati suke tafakkuri eh fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Gaishe ku wayannan yan faira ne, ba na jin Qur'anin yana sabule musu. Farko ne kamar na firgita wallahi wallahi kamar in gudu, amma yanzu dai kun fara faranta mu. Ni kusan ina da sharafi ɗaya, dagiya akan sharadin shi. Ba na so a saba, kana saba sai mu faɗa da kai. An fahimce ni? Abinda Shehu ya ce alinu ina saukin kai liman ya kaful amina ga wanda ya tsaya wa manzon Allah. Wa inna ni kuma ka gani shadidun mai tsanani ne ni wa sa'abun da taurin kai iz uqadu ila al-ahwa in na ga za a ja ni zuwa ga son zuciya. Shehu ya fita ko bai fita ba?
Mun gode ga wasu.
Kitabun min Allah al-jalil jalaluhu qadimun baqin la yakhafu zawalan talawun fatal ma'mun jahran wa yaqzatan fada'a ba'd hada kull qilin. Shehu ya fita, duk abin da ba Qur'ani ba ka bar shi, in ji sahibul faida. Ne mana tamassak bi adyal nabi matabi'an mazahibahu, riƙe manzon Allah bi mazhabarsa, wal muhdathatu falala, dukkanin wata biɗa kakkai, in ji sahibul faida. Ba ku yi masa kabbara ba. Ya Rabbi ya Rabbi qarrir lil uyun bi an ara siwa al-haqq min zal qarni zala wa zala wa ya'lu لواء الهاشمي وقد هوى لوى الغي والطغيان وهو تعالى. إليك ولا أرجو سواك، وإن يكن سواك منالي ما قبلت نوالا. Kai an nike mana san annabi yau ya ce kai ba da ƙanƙan za ku sha ba, ku bari in tace. Da aka tace ta kai kan ku kurba, ku bari ya zama gasara sai in ba ku sha. Yanzu munan gasarar san annabi Muhammadu muke. In ka ga ba Shehu Ibrahim ba annabi Muhammadu, ka san labari ne. Eh mana, mu ne Muhammadawa ko ba ga ba? Dalilun da'ifun sha'ibun muhtahammisun liyansura dinan la yuridu qitalan li'anna an-nabiy al-hashimi ad-dahr ma kaza bala. Shehu Ibrahim. Alaikum bi hablillah. Ina umarta ku da ku riƙe alƙur'ani, in ji Shehu ko? Muka ce na'am mun riƙe. Akwai wanda ya fi mu rabar da ƙur'ani aka? Eh? Fa nahjul yunawi zikra nahju shaqa'i. Annasba khilafin bayna daha wa ghairihi, za a sa saɓani tsakanin annabi ya magana wani yayi a zaɓi ta wani, in ji shehun mu dan sunna kuma bi Muhammadu arifi. Ne mana subhanallah, saboda wuya yayi kauri ya ce wa hal absarat aynaka misli zahiran suluki wuta wa jazbi. Eh mana, ko ba ga ba ne wuta da Wayo sun haɗa guri ɗaya wani ulumu fiyodo. Saboda ba wani shirme ba ne ba faira ko ma'arfa. In na zana shirme da sunan Shehu, sai ci kamar zan mutu. Shehu bai koya mana shirme ba. Ku ji tsoron Allah, ku zama wakilan Shehu na gaskiya. Ko ba zai ce mana ta hanyar da ta saba da ta Qur'ani hanya waye shaƙa'i ko taɓaɓɓu yan wuta. Aya nasu haddul hazla wa qafume Muhammadan, ku tsaya wa manzan Allah. Wa illa tarawnin taharajat da barayi, in ba ku tsaya manzan Allah ba, a tsawon zamani zan jinjina babu ni babu ku. Ai kana lazumin Tijjani ya ce na san za su faɗa. Wa in qulta hadha wuridun hajji Muhammadin, eh, in suka ce, in ka ce mun wannan wuridin da kake hanyar manzon Allah ce, aqulu na'am. Ko wurdi linaili safai, فما الورد إلا الذكر لله وحده، يصلي على المختار غير ورائي، فما فيه ذكر شيء فما أبدا. شو تجاني daga zikiri sai salati malam. Shi yasa sai ka ga musu kutan wal maqamu subhanallah. Eh mana kafaitu sahabi min tariqi ana wa kulluhum bil jazbi na'lamu na'a wa lam yakul lil aqtab qabli مسلما لذا العبد من فرد يروق صلاة وذلك من سر الرسول وحبه فأسكر أتباعي أنيل فلا.
Allah ya kara ma manzan Allah.
Eh, ba faire ba sunna ba littafi. Ina faira. Ɗan girin shi ne. A ya rabbal Jibril al-Amin, fasabbitan ala sunnatul hadi quluba ulai. Imana. Ya ubangijin Jibril al-Amin, ka tabbatar da sunnar manzon Allah a cikin zukatan almajiran nan nawa. Ta tabbata ko ba ta tabbata ba? Wala yabtalina Allah bizaiti wal hawa na'ish ala al-bayda ليوم لقائه. شو ولا علام قادات بكفو نبينا لتقفو الذي يقفوه دون مرائي، سواء جليل او حقير، فما لنا سوى قفوه دهرا صباحا مسائي. Alamar bin manzan Allah shine bin wanda ya bi manzan Allah. Daidai ne, mai girma ne a idan ka ko kaskantacce, ji sahibul faida, dole ne mu bi shi kawai sabaha masa'in, safe da yamma. Yana gaba sai ya ce to ga su nan. وقد ظهر الأقوام مكرا بندوة وحطوا كتابا قصد دفع اليائي ومرام إطفاء لنور إلهنا كتير أبا الله عن ربي رقم إدائي بمعنى وجاءوا بقتل خيرهم ولي وباءوا
Allah ya saka da alkhairi.
Wancan layin ba shi ne ake ɗanɗanar sauƙin ba, da Allah ku ajiye shi. Ba a nan abun yake ba wallahi, a nan gurin yake. Ko kafin malam ya zo ban yi niyyar muku wannan lakcar ba, kawai wuta ne niyyar zage in tafiya ta kan ma a ƙara gaisawa daga yau. Wanda ya saba mai sharaɗin shi, ina ruwana da shi, ina ruwana da shi. Amma da naga su malam sai na san to ko ba na nan abun an daure yake. Sai ka kakka ji kunya in an ce maka ga abin da Shehu ya ce, bar wancan ka riƙe ne. An fahimce ni? Kakka ji raɗaɗi in an ce maka ga inda Shehu ya tsayar. Ba wata burgewa in ka tsallaka ka'idar shugabanni, ba wata burgewa. Ina ba ka ko in kana son ka gagara ko to riƙe sahibul faida. Ko ba haka ba ne ba? Ka riƙe sahibul faida sai ka gagara, ba yadda za a yi da kai. Me yasa ba yadda za a yi da kai? Shine an ɗanɗana ma manzon Allah, kanka ma ka manta da ita. Ka tafi hanyar gidan ko wata ranka manta lungu. Eh mana, kana cikin manzon Allah, ko ba ga wani ba? Kana tuna jamalar, ko kana tuna kamalar. Huwal husnu, annabi ne kyau, ba mai kyau ba. Eh, kyau annabi ne. Dan ka ce mai kyau, da aka cire kyan ba, eh, sai ya zama kuma ko to annabi ne kyau. Huwal husnu wan nurul mubin.
Faman naha li hadratihi bil hubbi na da manahu shi wace wa man yata'allaq bil amini mahabbatan yanal kulla ma yahwa bi shammi ariji. Sai ka sha ma abin ƙanshi ma wallahi, in dai karata ya da annabi, wallahi za ka samu duk abin da kake so, sai ma ka sha ƙanshi. Sai ga yan uwana, kuna ji na samari? Ni ma ai dan uwanku ne saurayi ko? Ko ba dan uwanku ba ne saurayi? Kuma matashi mayaki. Kun san wasu abin da suke ce mun? Wasu su ce mun kububuwar Shehu Ibrahim. Wasu kuma su ce guguwar Shehu Ibrahim. Shi sa ina jin abin da ba daidai ba ko da na saba muku. Kan ku yi shirme. An fahimta? Zauƙin yana cikin wannan gurin, Shehu ya ba mu shi. Yanzu dan Allah ba ku ji shi ba? To da irin wannan da irin wancan ne wani ne, ban gan kuma a irin wancan din ba da na zo. Amma yana fara loda muku baitocin Shehu na Annabi Muhammadu, an ga kowa ya fara karɓa. A Annabi ake samu, a bayan Annabi ake samu. Abin da Shehu ya nuna mana kenan. Bai nuna mana wani manzan Allah ba. Fa ba isu Ibrahimu li shauqi wa falastu usallihi wa lam aku ajma'uhu Mustafa khairul khalaiqi Ahmad bin Qutri indahu alqalbu ya khashu. Nan zan tsaya, ga malam, ga malam. Lokaci ya ci. Na so a ce mun zo da wuri don mu yo shimfiɗa. A wannan majalisin wata ran aka zo gaya muku za a yi mai faira. In ka ji ba a kai kake ba, kawai ka sanja. Me ya rigima a ciki? Sannan ka kake so ka fi ko muradi kake so ka samu? Ko ba haka ba ne? Eh? Yanzu kai da kace kana so kai kuɗi, amma ya ka karfafe a shagonka. Ai haka da ragowa ko? Sai wani zo ya ce maka a fita za ka yi. Ko da tsire ka fara yi, wani a cikin tsire ya kuɗi. Ko ba haka ba ne ba? Wani a kwasa kashi ma ya kuɗi. Su saboda haka idan aka ce abin da nake so duk mu buɗe zuciyarmu ko idan kuka ji malaman mu sun gaya mana ga abin da Shehu ya koyar, to mu karɓa. An fahimce ni? Shi ne za mu gagara a ƙarami. Ka gane ni? Ai an yi yaƙi ga su Maulana Alhaji Ɗahir mai gani ko zuwa ya zauna gaban Shehu ya zama muridi a fuska kamar sadiki, amma nan wai nazarta Shehu yake so ya yi ya zo ya ɓata shi, ya ga ɓatancin. To kun ga ashe hanyar ba ta wasa ba ce ba. Saboda haka Allah ya ƙara haɗa kanku. Wannan lajina na ji daɗinta. A sarki Allah saka ma da alkhairi, ga su malam Nasir za su taimaka. An fahimce ni? Ni kuma da lokaci na da komai da dai kaman ayyo Allah na. Amma duk Allah ya mana gafara da ni da ku. Allah ya gafarta mana. Allah ya da mu saurari Shehu kuma mu bi shi. An fahimce ni? Allah ya yi da mu irin yadda Shehu yake so ya gan mu. Ainihin original din yadda yan faira suke, wadda mai goron faira kan yana cewa a nuna masa su ya gyara musu takalmi. Mai goron faira ina suke ya gyara musu takalmi? Kai, matasa yan uwana, mai himma, kun fahimce ni? Addini a hannunmu yake, almajiran Shehu. Saboda mu yi ƙoƙari mu zama wakilan Shehu Ibrahim na gari a cikin aiki da faɗi da mu'amala, ko ba haka ba ne ba? Kuma mu yi ƙoƙarin auna matakan ilimi kafin isar da sako, ko ba haka ba ne? Ko manzana da ya tura Sayyidina Ali yana cewa ya kace musu Allah ɗaya ne, sai sun yarda. Ka ce musu ni manzo ne, sai sun yarda, sai ka ce su yi sallah. In suka yarda, ka ce to su ba da zakka. Ba za a iya haɗawa duka ba. Kun fahimce ni? Daga Allah ya saka muku da alkhairi. Sai dai Ali, ƙalubalenka. Haka da gurin kuma wannan lajinar a buɗe irin wayannan abubuwa. A rinka samar da, an gane ko? Shi sa ma na matsa ma ka zo. Da Abdul, to da ya kuta ku a gidana ma za a fara. Dan ƙofar mata. Kun dai ji, ko da ke kuma mun fara taku ko? Wannan shine wa'annan samarin su suka fitar da wannan abun, suka haɗa kansu suka ce za su rinka kira malamai duk ko ƙarshen wata a zo a zakarar, ko ba haka ba ne? Wannan babban tunani ne. Abubuwa da yawa ya yi mana nisa.
Ya zama yan uwa ba su san yadda abubuwa suke ba. Gashi suna so kuma su suna son shehu, amma ba a san koyarwarsa ba, ba a san zantukansa ba, ba a san ka'idodinsa ba, sai abubuwa kuma suke zama wasu iri. Sai da da irin waɗannan abubuwan za a dawo da abubuwan yadda suke. An fahimce ni? Na tabbata wallahi da inda aka yi shekara za ku ga yadda abubuwa za su. Ai kun san mu ne da rijalan sunna, ko ba haka ba ne? Ga Allah, ga manzon Allah, ga kuma zikiri, ga salati, sai yaya? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ina ga kamar duka ni ne mai gabatarwa, mai komai da komai. Ga ma.